Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aminu Mai Dawa Fage na jam'iyyar APC daga jihar Kano. Al'amura da ya shafi 'yan siyasa da zaɓaɓɓu da abin da ake gani na ayyukan 'yan majalisar tarayya. Wasu na ganin cewa wa'annan 'yan majalisun tarayya babu wasu al'amura da ake gani da kuma kila wasu abubuwa da suke rungumo mazaɓunsu ko kuma abin da ya shafi ceton al'umma. Ya kake kallon wannan al'amura, musamman a matsayin wa'annan zaɓaɓɓu na 'yan majalisu da kuma 'yan majalisar dattawa da ake gani da ma majalisar jiha da wasu ke ganin ba ta da amfani?
Gaskiya ne, tsakani da Allah abin da mutane suka yi suke harshashe gaskiya ne. Domin wasu 'yan majalisun gaskiya ba ta da amfani, wata majalisar jihar ma ba ta da amfani a wannan zaɓen da aka yi. A gane ko? Saboda idan ka kallo da yanda aka yi abubuwa suke wakana yanzu, misali idan ka kalli yadda ake kowane ɗan majalisa na tarayya ana ba shi constituency project naira miliyan 18,000. To amma me suke yi wa talaka da shi? Kaga babu abin da suke wa talaka da shi. Idan ka kalli majalisar jiha, a addinin gwamna suke, duk inda ya motsa da inda za a yi abin nan haka suke. To amma alhamdulillah ba duk aka tare aka zama ɗaya ba. Yanzu a majalisar tarayya na ma jama'u a arewa kaf ba taɓa yin ɗan majalisar tarayya kamar wannan matashin yaron ɗan siyasa irin Abba Bichi ba, Abba Kabir Abba, wanda suke ce masa shine ciyaman na kwamitin appropriation. Saboda mutumin nan idan ka je Bichi, ina mai tabbatar maka tun daga bakin ƙofa haka shiga Bichi ka dawo, sai ka shiga lunguna da sako sama da 2,000 akan tayar kake tafiya, ba wani a ƙasa ba. Banda tituna da yi su sama da 1,000. Yanzu ba ina mai tabbatar maka da cewa idan ƙaramar hukuma kake nema a Bichi a arewa wadda take mai kyau, to gaskiya ba za ka samu wadda ta wuce ƙaramar hukumar Bichi ba. Kowane ɗan majalisa ne.
Ayyuka da Aminu Mai Dawa Fage yake lissafawa, wasu za su iya cewa kamar kayi tsalle ne ka taɓa wa cikin kauka. Shin ina sauran zababbun jam'iyyar APC, ina kuma sauran 'yan majalisun tarayya da suke sassa daban-daban na jihar Kano da ma sauran jihohin Najeriya?
To ai abin da zai baka mamaki, ka san abin rabo ne. Shi Abba yana da zuciyar da yake kishin cewa idan ya kyautata wa jama'a Allah zai yi masa, yana ganin sakamakon wannan. Sauran kuma gani suke wayo ne da ɓoye kuɗi zai iya sa su su samu abin da suke so. Saboda haka yanzu ma abin da zai ƙara baka ta goma shi ya burge ka, wannan ɗan majalisar na tarayya wanda yake wakiltar Bichi ya empowerment, ƙaramin wanda ya bawa empowerment shine mai miliyan 50, miliyan 30. Amma duk wanda suka yi empowerment naira 5,000 suke bayarwa, 20,000, sai ka suka tseko in ka ga an baka bashin ko wani abu to ɗan daba ne kai. Amma daɗin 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 shi ɗan majalisar nan ba ɗan cikin ƙwaryar birni ba ne ba, ba maza ba ce, amma jihar ce ya shigo cikin ƙwaryar birnin Kano ya duba asibitin Malam Aminu Kano da suka samu matsala da KEDCO, ya ba da gudunmawa, ya ware musu naira biliyan 12 za a haɗa musu sola mai zaman kanta wanda asibiti za ta dinga amfani ba sai sun dogara da NEPA ba. Wanda ba wannan fa akwai a cikin birnin akwai wanda suka yi shekara 16, akwai masu 12, akwai masu 18. Shi fa shekara ta 8 zai yi, ya ware naira biliyan 12,000. Duk da yana matashi ya san inda ake ɓoye dala ake ɓoye euro, amma duk ya karkwata wannan ya ce a yi wa asibitin saboda a dinga yi wa al'umma annabi aiki, shi ma ya samu rahama a cikin wannan.
To amma a Aminu Mai Dawa Fage, ana ganin akwai wasu 'yan majalisu na jam'iyyar APC da ke taratsi da ke nuna cewa tun a lokacin NRC suke zuwa majalisa. Shin su ma ana ganin cewa kamar sun taka rawa irin tasu? Ya kake kallon wannan?
Ya wata irin rawa ce? Me abin burgewa idan kai wa kaza sarki a ban daki? Hawa nan duk inda suka burge gidansu ne, sun gina katon gida su zo su nuna suna da 'ya'ya, ita kuma su kamar an busa tif. To menene? Ka yi wa mutane haƙƙin abin da aka baka ka sauke.
Yanzu ne wannan ɗan majalisa da ya fito daga Bichi za a iya cewa kenan ya yi tashi ya yi ta mai ƙaramin ƙarfi, ma'ana har inda ba ma mazaɓar shi ba ya zagaya ya aikata musu aikin alheri, ko koyi al'amari yake?
Ina mai tabbatar maka Abba Bichi babu yayi tashi yayi ta mai ɗan ƙarami, yayi ta rago, yayi kuma ta uba, yayi ta ɗa. Abba Bichi ya ce tuta duk 'yan majalisar da ake da su na tarayya kaf a kafatanin siyasa da aka da daga Najeriya zuwa yanzu a Kano, babu mutumin da ya wuce Abba Bichi. Shine mutumin da ya aje rekod. Idan kuma da akwai duk wanda ya saurari wannan shi ma ya shigo ya magana ya gaya min wani ɗan majalisa da ya aje wannan. Ka ga fa yaro ne fa shi fa a Bichi yake, ya wuce Bichi ya taso ya shigo ƙwaryar birni fa, ina nanata maka ya ware wannan kuɗin naira biliyan 12,000, 12 biliyan a yi wa Aminu Kano. To kaddara idan ka ɗauke marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, idan ka ɗauke da ya kawo asibitin? Wane ne tun da aka gina asibitin ya kawo haka? Su sauran nawa suke ansa kuɗin constituency project, nawa ne kuɗin allowance su na menene da waye? Duk ba su san wannan ba. Shi ko yayi wannan dan gobansa dan inda zai koma makomarsa.
Amma za a ce kila kamar riga malam masallaci ne, tun da asibiti ce ta jiha, tun daga madugun ɗariƙar Kwankwasiya da kuma Abba Gida Gida akan al'amura da kuma zarge-zargen da ake yi na cewa kila akwai sama da faɗi da wayansu abubuwa, ba a ganin cewa kila ya kamata a ce an bar gwamna ya yi wannan aiki?
Ba zai yi ba, ba zai iya ba. Mutumin da aka yi gobara a nan wajen yan waya, Barau ya je kai musu sola guda 1000, ya ce ga ta nan, ya kuma masu mota kwana-kwana, ya ajiye musu babura, ya kuma ce zai gina musu wajen. Gwamna da ya dawo ya ce zai yi, har ko yanzu ko rumfa ɗaya ba yi ba. Wannan ne za su yi maka wannan. Shi sa na gaya muku daina magana wai maganar Kwankwasiya. Kun an ce muku Kwankwasiya a nama, ita Kwankwasiya ana nufin jirgin laka ba ki kai na garga ba. To su da ba za su gane ba, tunda sun ce su makafi ne, ba su ganin kowa, ko mu san kowa ba banda nasu wani dan Musa. To mu mun san Allah, mun san akwai, mun san babu, kuma muna ganin duk inda za a cuce mu muna kauce masa. Saboda haka dole ne mu yarda cewa Abba Bichi ya ci tuta, abin da ya gwamnatin jihar Kano ba za ta iya yi ba. Saboda haka dama Bahaushe ya yi gaskiya ce inda ganyen doka ɗaya ya faɗi sai na dorawa 100 ya faɗi ba a rufe irin shi ba. Inda Abba ya tsaya, ina mai tabbatar maka in ka haɗa 'yan siyasa sama da 1000 ba a samu wanda yake da zuciyar wannan yaron ba. Kuma Allah zai yi riko da hannayensa, kuma ya samu wannan ne saboda tarbiyyar iyayen gidansa irin su Alhaji Tukur Garba Bichi, wanda suke iyaye sun yi zamani.